أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya nufi haɗuwanmu a wannan yammaci mai albarka, 15 ga watan Jumada Ula, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda shine daidai da 8 ga watan 12 shekara ta 2022 miladiya, a wannan masallaci domin gudanar ko gabatar da nasiha ta munasaba ta aure. Nake roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya albarka a cikin wannan zama, ya kuma ba mu ikon tunatar da junanmu abin da yake na daidai, ya sa mu amfana baki ɗaya a cikin lada. Kasancewar lokaci ya tafi da yawa, farko zan fara ba ku uzuri saboda abubuwa da suka sha kanmu. Allah ya sani na so a ce a nan wurin muka yi la'asar, to amma wa ma sha'un illa an yasha Allahu rabbul alamin. Dan haka a yi haƙuri da jinkiri da aka samu na ƙarasowa. Tun da yake munasaba ce ta aure ko walima ta biki, kuma alhamdulillah ga amarya tana zaune a irin wannan gabar, abin da ya fi muhimmanci da ya kasance an tattauna a kan shi shine abin da ya shafi zamantakewa ta aure ɗin ta fuskokinta daban-daban. Kuma in har al'amarin aure ya kawo irin wannan lokaci, to ana sa ran cewa duk abin da ya kamata ya shiga kunnen amarya ya shiga. Masu rikodin, da Allah a tabbatar an sa waya a silent kafin a aji. Ina sa ran cewa duk abin da ya kamata a ce ya shiga kunnen amarya, so yanzu ya shiga. Sai dai ana amfani da irin wannan lokuta ne saboda ya kasance an ba ma wa amarya wani saƙo abin tunawa, saboda muhimmancin da irin wannan lokaci din yake da shi a wurinta. Galibi abubuwan da suka faru a irin wannan yanayi din zai yi wahala ya kasance an manta da su gaba ɗaya. Kuma sannan saboda kasancewar waɗanda za su saurara su ma ya zamanto ba wai kawai an yi biki, an yi hira, an ci abinci, an yi shewa, an yi wacece, kawai an tafi, bai zamanto akwai dai wani guziri na alkhairi da wata macen za ta koma da shi gidanta. Ta iya yiwuwa wani abu ne da bata sani ba ta ji, ta iya yiwuwa wanda ta sani ne ta manta a tunatar da ita, wanda ta yi sanyi a kai a ƙara zaburar da ita. Da haka bisa wannan, kamar kuma yadda yake abu ne sananne a wurinmu irin muhimmancin da rayuwar aure take da shi a cikin addinin Musulunci, da irin daraja da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikinta, da albarka da kuma nutsuwa da take da alaƙa da rayuwar ɗan adam ɗin ta dukkanin ɓangarori. In na ce haka, ina nufin ɓangaren maza da ɓangaren mata baki ɗaya. Sai ya zamana cewa ɗan adam har kullum yana bibiyar abin da ya shafi dokoki da ƙa'idoji na addini a irin wannan ɓangaren domin ya samu guzurin da zai yi rayuwarsa wadda take mai cike da nutsuwa da kwanciyar hankali. Tunda ba wani wuri da ɗan adam zai zauna ya samu nutsuwa a cikinsa sama da alaƙa ko rayuwa ta auratayya. Duk yanda ɗan adam Allah zai wadata shi da abubuwa waɗanda suke na jin daɗin rayuwar duniya, in Allah ya jarabce shi a rayuwar aure, to sai a ga al'amarin ba yanda ake tunani ba. So don haka shi sa har kullum malamai suke bibiyar nusus na shari'a domin fito mana da wasu fa'idoji ko wasu al'amura da ya kamata a ce ma'aurata sun siffanta da su domin samun rayuwar aure wadda take ingantacciya, wadda kuma dama asasinta, ma'ana tushenta da Allah Maɗaukakin Sarki ya kafa ta a kan shi, shine rayuwa ce wadda take ƙunshe da soyayya da jin ƙai a tsakanin ma'aurata da samun nutsuwa da aminci da kwanciyar hankali. Bisa irin wannan aiki da malamai suke yi na yi cin karo. Malama, ya kuke zaune? Hayaniya tana so ta raba min hankali sosai, kin san matsala ta.
Bisa irin wannan aiki da malamai suke gudanarwa, na ci karo da wasu nasihohi da wani bawan Allah ya yi su, wanda dukkaninsu ba sa fita daga ƙa'ida ta shari'a ko kuma yau da gobe ta zamantakewa da ta tabbatar da ita. Sai na sha'awar in ɗauko mana waɗannan ƙa'idoji ko waɗannan nasihu wanda ya musu take da cewa at-ta'atu tis, ma'ana wasu kalmomi da suka fara da harafin ta'un a yaren Larabci guda 9, saboda su kasance wa ma'aurata guziri a gurin zamantakewar aure. Ta'un ta farko da malam ya fara da ita shine ya ce at-tadhiya, sadaukarwa. Ba inda za a yi rayuwar aure ta kai ga gacin da ake so a kai idan ya kasance ma'aurata ba su samar da wani yanayi na sadaukarwa a tsakaninsu ba. Sadaukan nan kuwa ta ɓangarori daban-daban, ta ɓangaren lafiya, ta ɓangaren dukiya, ta ɓangaren lokaci, kai wani lokaci har ta ɓangaren abin da za a ji daɗi da shi na rayuwa akan samu ma'aurata su sadaukar da jin daɗinsu da kwanciyar hankalinsu saboda samar da nutsuwa ga abokin rayuwar aurensu. Duk auren da aka ce keke da keke za a yi a cikinsa, duk auren da aka ce ni ma sai an yi min sannan zan yi, duk auren da aka ce babu alfarma a ciki, to ba a tsammanin wannan auren za a samu abin da ake so a cikinsa. Kuma rayuwar za ta kasance a bushe, ƙayau, babu daɗi, sai dai a yi ta turawa da haƙuri, saboda ba a sadaukarwa da juna an darajta juna ba. Shi sa a matsayinki na mata ta aure yake da matuƙar muhimmanci ki sani cewa a gidan aurenki ke mai sadaukarwa ce. Akwai abubuwa masu yawan gaske da sai kin sadaukar da su, hakkinki ne ko in ce abin da ya kamata ki samu ne, amma za ki sadaukarwa saboda ci gaban rayuwar auren da ɗorewarta da kuma samun nutsuwa da kwanciyar hankali ɗin a ciki. Kuma ba dan ina yabon cewa ni mace bace ba, amma mata daidai gwargwado suna da wannan ɗabi'a ko yanayi na sadaukarwa a cikin rayuwar auratayya. Mace za ta sadaukar da lafiyarta da samun jin daɗin rayuwarta ta a matsayinta na 'yar adam saboda ta zauna da mijin da take zaune da shi a matsayin mijin aure. Za ta sadaukar da kwanciyar hankalinta da wani sha'awa-sha'awa da take da shi a zuciya na ƙyale-ƙyale da ƙawa da za a rataya a wuya da Allah ya ɗamfara zuciyar 'ya'ya mata da ita saboda ta zauna a gidan wannan mijin da ta yadda tana son shi, da waɗannan 'ya'ya da Allah ya musu arziki da take so ta zauna tare da 'ya'yanta. Shi sa da yawa mata sai ka samu kusan galibi rayuwar aurensu a sadaukarwa take tafiya. Wannan kuma al'amari ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, kuma abu ne da za a ƙarfafa wa mata gwiwa akan shi, matuƙar ba ya kasance cutar wannan cikin abin da yake zai kasance ya tozarta rayuwarta ba ne ba. Ta yi tana mai neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki, ta yi tana mai sa ran cewa lallai wannan hanya ce ta aljanna ta bi, kuma take fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa daga gare ta akan abin da ya shafi wannan sadaukarwa da ta yi akan zamantakewarta ta aure. Ta sauke amanar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mata a matsayinta na mace, ita mai kiwo ce a cikin gidan mijinta, kuma tabbas za a tambaye ta akan wannan abin kiwo da aka bata. Gidan gabaki ɗayan shi amana ne a gare ta. Don haka sai ta sa ido ta ga shige da ficen gida da gudanarwa da yau da goben gida. Ashe kenan sai ta sadaukar da wasu abubuwa da take so saboda ta tabbatar ta samar da wannan cikakkiyar amanar da ake buƙata ta samar a cikin wannan gida a matsayinta na mata aure. Da haka amarya, ki sani cewa yana daga cikin tubala na samun nutsatsiyar rayuwar aure da za ta gadar miki da nutsuwa a zuciyarki shine ki ɗauka cewa za ki yi rayuwa ne ta sadaukarwa domin neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Ta'un ta biyu da malam ya yi magana a kanta sai ce at-tafahum, samun fahimtar juna tsakanin ma'aurata. Duk yanda ake ganin ana son juna, ana ƙaunar juna, wani auren an yi shi amarya da ango kamar za kowa zai mai da kowa ciki saboda yanda ake ƙaunar juna ake son juna. Amma sai a wasu lokutan a tsinci cewa daga an yi auren ba a ɗaukan wani lokaci mai nisa sai zaman ya kasance ya ishi kowa, ya gunduri kowa a tsakanin ma'aurata ɗin, an kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali.
Yau an samu waccan matsalar, gobe waccan matsalar, jibi wancan matsalar, sai zamantakewar auren ta fita a kai saboda me? Ba a samu fahimtar juna ba. Lallai ne fahimtar juna a kowace alaƙa al'amari ne mai matuƙar muhimmanci. Kuma duk alaƙar da aka ce babu fahimtar juna a cikinta, to ki ƙaddara wannan alaƙar ba za ta je ko ina ba. In na ce ba za ta je ko ina ba, ina nufin ko a zahiri ko a batini. Ma'ana a zahiri watakila auren ya iya kaiwa ga me? Rabuwa, saboda an kasa samun kwanciyar hankali da nutsuwa a ciki. Ko kuma a batini, ma'ana a zukatansu da amaryar da angon ko da matar da mijin su kasa samun aminci da nutsuwar da ake buƙata ma'aurata su samu. Sai kasance suna zaune a matsayin mata da miji amma kamar ba mata da miji ba. Alaƙa da kulawa da kwanciyar hankali da ake so a samu tsakanin ma'aurata ba su da ita. Kun ga kenan ba a samu abin da ake so ba, domin ba wannan ce manufa ta shari'a da ta sanya cewa a zo a yi zamantakewa ta aure ba. Shi kuma fahimtar juna tsakanin ma'aurata ba abu ba ne ba da za a takura kai a yau a ce za a samu fahimtar juna, ba zai yiwu ba. A gobe a ce za a samu, a wata ɗaya ba zai yiwu ba. Yau da gobe ce take gadar da fahimtar juna. Yau za a zo a fara zama, abin da da yake ɓoye miki kafin a yi aure yanzu zai bayyana a gare ki. Abin da kike yi don ki burge shi kafin a yi aure, yanzu kam kin ƙosa, kin gaji, kin daina yi, ko kuma shi ɗin ya saba da ganin wannan, ya zo ya daina burge shi. Zaman aure gaskiya da gaskiya ce. Soyayya kaɗai ba ta iya riƙe rayuwar aure. Dole sai ya zamanto akwai fahimtar juna. Duk yawan soyayya in ba a fahimci juna ba, to za a yi ta samun matsala ne. Da haka ga mace mai dabara, har kullum idan ta fara rayuwar aurenta tana ɗauka cewa kamar ta zo wata jarabawa ce ko wata tantancewa a nan gurin da ta zo za ta fara rayuwa. Ta tattaro hankalinta da tunaninta da Allah Maɗaukakin Sarki ya bata gurin lura da ɗabi'un wannan miji da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ta da shi a halin zamantakewa. Na farko ta gane cewa shi namiji ne, ita mace ce. Sun sha bamban a ɓangarori da dama na rayuwa. Yanayin abin da zai namiji yake burge shi ba irin shi ba ne galibi yake burge mace. Yanayin abin da ke zai dame ki ba shine zai damu namiji ba. To ki yadda da wannan. Ki gane jinsi ne shi daban na namiji, ke kuma mace ce. To yaya yake a matsayinsa na namijin nan? In karɓe sa da abin da yake da shi na ɗabi'u da halaye, in koyawa kaina zama da shi. Abin da kuma yake munanan ɗabi'u ne ko mummunan yanayi ne, to in yi ƙoƙarin in mai tasiri a matsayina na ‘ya mace ba da fito na fito ba. In fahimci me yake so, meye baya so, meye abin da yake ɓata mai rai, meye baya ɓata mishi rai. Kar ya kasance ke kullum ma'aunin gidan rayuwar aurenki kallon me rayuwar wata macen yake da shi zaki copy and paste ki sa a gidanki, ba zai yiwu ba, domin mijinki daban, nata daban, ke ma daban, ita daban. Kullum mace mai dabara, ko da za ki ji mata 10 sun taru su ce ni na yi wa mijina kaza, ai ya yi min kyauta, na yi wa mijina kaza ya burge shi, ba kawai ɗauka kike yi kawai ki tafi ki je ki implementing a gidanki ba. Sai kin fara auna wannan abin da aka faɗa ya dace da mijina ko bai dace da shi ba, mijina yana son irin haka ko baya so. Don haka dai mu fahimci cewa fahimta a rayuwar aure tana da matuƙar muhimmanci, kuma abu ne da ya kamata kowace macen aure ta sa ma waranta shi a cikin zuciyarta, domin fahimta tana ɗaukar lokaci mai tsawo kafin a kai ga gacin da ake so a kai. Ta'un ta uku da malam yayi magana akan ta sai ce at-ta'awun, taimakon juna. Babu inda rayuwar aure za ta je idan ya kasance babu ta'awun a tsakanin ma'aurata. Kowa ya zamanto abin da ya sa a gaba daban, ba wanda zai taimaka wani akan abin da yake so ya cimma na manufa ko na alkhairi ko wani buri da yake so ya cimma ko wani gaci da yake so ya kai na wani aiki, to ba za ku ji daɗin zamantakewar aurenku ba. Dole ne ya kasance ma'aurata su kasance suna taimakon junansu akan abubuwa da suke na ci gaban rayuwarsu a ɗaiɗaikunsu ko kuma a tarayyarsu, na ci gaban ‘ya'yayensu, na nasarar rayuwa ta duniya ne ko ta lahira, ko menene dai ya kasance da ke da shi ɗin nan ku riƙa jin cewa sai kun haɗu da juna sannan za ku kai ga nasarar da kuke so ku kai. Wannan shine tahqiqin ma'ana azzaujain, ma'ana ku cike wa juna buƙatar da juna kuke da ita ta ɓangaren abin da za ka nema ɗan uwanka ya tallafa maka da shi gurin kaiwa ga gacin da abin da ka sa a gaba na manufa ko wani buri ko wani al'amari da ake so a kai gare shi.
A cikin zamantakewa ta auratayya. Da haka taimakon juna yake da matuƙar muhimmanci a cikin zamantakewa ta aure. Wani mawaƙi na Larabawa yana cewa: "Wal balautu asbabal hayati wa qistuha, fa idha ta'awun quwwatun wa najah." Yace na bibiyi, na dudduba, na gani, na gane daga cikin sabubba na ci gaba a rayuwa da kaiwa ga abin da ake so a kai, yace at-ta'awun, ma'ana taimakon juna, kuwa ce, ma'ana samun ƙarfafa ne da kuma samun nasara. Shi sa Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce: "Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum." Ga muminai Allah madaukakin sarki yake magana, ya ce kada ku samu rarrabuwar kai, kowa ya nasa guri. Idan haka ya faru a tsakaninku, fatafshalu, za ku samu matsala, ba za ku kai ga abin da ake so a kai ba, za ku samu feluwa akan manufofin da kuka sa a gaba. Amma me, idan kuka haɗu guri guda, sai zamanto kun yi ƙarfi. Duk wanda yake so ya kawo muku matsala, ya kawo miki damuwa a gidan aurenki, ‘yan ziga, ‘yan gulma, ‘yan wacece, ba za su yi nasara a kanku ba. Saboda me? Kun haɗa kai kuma kun kasance masu taimakon juna. Ta'un ta huɗu, malam ya ce at-tamasuk, dagewa wajen tabbatar da aminci a cikin zamantakewa ta aure ɗin. Kowace rayuwar aure da muka gani tana da irin nata ƙalubale da matsaloli da take fuskanta gwargwadon irin yanayin da ake rayuwa a ciki. Matsala a rayuwar aure shay'un la budda minhu. Dole ne za a samu rashin fahimtar juna a wasu ɓangarori, ke daban shi daban, kowa da irin tarbiyyarsa da tunaninsa da yanayin da ya taso a ciki, da bukatunsa da ra'ayinsa da ɗabi'unsa a matsayinsa na ɗan adam. Da haka kun zo za ku zauna a guri guda, kuna so ku zama abu guda, dole za a iya samun matsala. Za ki iya yin abin da ba shi ne miji yake so ba, ko shi ya miki abin da ba haka kike so ɗin ba. Samun matsala a karon farko ba shi ne matsala ba. Inda yake zamantowa matsala shine matsalar ta ci gaba da maimaituwa, ko kuma matsala ƙarama ta girma ta zama babba, to a nan ne kan lallai an samu matsala. Da haka ma'aurata ya kasance sun ba ma wa rayuwar auren su kariya wurin dagewa da samar da aminci a cikin zamantakewa ta aure ɗin. Kar ki zamo kawai 'yar zuba ido. In matsala ta faru, kamar igiyar teku ke kina zaune baki da wani gudumowa da zaki bayar gurin kama mafita. Duk yanda majaujawar iska ta jaki ta kai ki, kawai nan zaki bi. A'a, ki zamanto mace wadda take a dagewa akan manufarta ta cewa ni ina so gidan aure na ya zauna lafiya, ni ina so in samu fahimta tsakanina da mijina, ni ina so gidana ya kasance wuri ne na nutsuwa da kwanciyar hankali. Ban yadda gidana ya zamanto filin daga ba, ban yadda gidan aure na ya kasance wurin baje kolin damuwa da matsaloli ba, ban yadda mijina idan ya taho tun daga waje ya ɗauka cewa gidan shi da zai shigo guri ne da yake na kunci da rashin nutsuwa a gare shi ba. Da haka mace ya kasance kin samu dagiya akan ƙoƙarin tabbatar da aminci da zamantakewa a gidan rayuwar aurenki, ko da kin ga abin da ranki baya so, kamar yadda shi ma a gurin mijin haka yake a gare shi, ko da akwai wasu abubuwan da ba a so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar." Bai kamata a ce mumini ya tsani mumina ba a matsayin matar aurensa. Annabi ya ce idan ya tsani wani ɗabi'a ko wani hali da take aikata wanda yake bai daɗaɗa a gare shi ba, zai samu wasu halayen wanda za su zamanto sun ba shi nutsuwa da kwanciyar hankali da ita. Kenan dai a taƙaice abin da malam yake so ya isar mana a nan gurin shine dole ne ma'aurata su dage gurin tabbatar da aminci da zamantakewar aurensu, su jajirce su tsaya kyam akan wannan kyakkyawan manufa. Abu na gaba malam ya ce at-tawafuq, wanda ita ce ta biyar, ya ce a yi ƙoƙarin ya kasance an samu haɗin kai, samun daidaito akan wasu al'amura da za a iya sawa a gaba na rayuwa. Alal haƙiƙa yana zamantowa abu mai wahalar gaske samar da nutsuwa da kwanciyar hankali a zamantakewa ta aure idan ya kasance miji da mata kowa da ɓangaren da ya ke kallo a rayuwa. Bai yiwuwa namijin da yake ɗalibin ilimi, zaƙaƙuri a karatu, la'alla ma har yana da ɗalibai, sai je ya ɗauko mace wadda take ‘yar gala, ‘yar rawa, ‘yar kaza, kuma wannan manufar tana a zuciyarta, ba sauyi aka samu ko shirya ba, a ce za a samu fahimtar juna a wannan auren, ba zai yiwu ba. Da haka yake da kyau mu riƙa gaya wa kanmu gaskiya tun a mataki na neman aure. A yi ƙoƙari a fahimci juna gwargwadon hali, ina ka sa gaba, ina ta sa gaba.
Shin kun yi tarayya, kun samu daidaito a wasu manufofi da kuke so ku cimma a rayuwa, wasu burace-burace da kuka sa a gaba, ko kuma kowa yana gaba ne? Sai a zo an yi aure, a zauna tare, amma kamar ba a tare. Kullum shi yana ganin kin zama mai matsala, ke ma kina ganin ya zama miki matsala. Kun kasa cimma abin da ya kamata a ce ma'aurata sun cimma. Don haka ya zamanto kun samu daidaito na tunani gwargwadon hali, kun samu daidaito na ra'ayyuka gwargwadon hali, kun samu daidaito na idan an samu matsala kar a bari matsala ta yi nisa, kun samu daidaito na al'amura mafiya galibi na cikin yau da goben rayuwarku, to sai ku ji daɗin zamantakewa a cikin gidan aure. Amma in ya zamana cewa an yi nisa, wannan yayi gabas, wannan yayi yamma, ko waccan ta yi kudu, shi mijin yayi aurewa, Larabawa suka ce sarat musharriqatan sirtu mugharriba shattana baina musharriqin wa mugharribi. Wai ita ta bi kudu, ni na bi arewa, to ta ina kudu da arewa za su haɗu su zamo abu ɗaya? Da haka a yi ƙoƙari ya kasance an samu daidaito a cikin zamantakewa ta aure da ƙallala matsaloli da suka iya zamantowa fitina ko damuwa a cikin zamantakewa. Ta'un ta shida da malam ya magana sai ya ce at-tanazul. At-tanazul ma'ana sauka daga kan wani ra'ayi ko wani buri ko wani abu da ake so a samu a daidai wannan gaba ɗin, saboda ɗaya ɓangaren, matuƙar ba saɓan Allah ba ne ba. Dole ya kasance akwai stepping down a cikin rayuwar aure. Bai yiwuwa ke idan kin ce kaza kike so, kawai kin tsaya kin dage, ke sai kin cimma wannan abin da kike so ki cimma. Kawai sallah ta zo ki ce ke kina so yanzu miji ya sai miki leshi ko voile, sai ce ki haƙuri, ban da kuɗin da zan siya miki wannan, amma ga atamfa yar daidai kuɗi kaza da nake da ita. Ki ce ina, ni ban san wannan yaran ba, dole sai an sai min abin da nake so. Ya zama babu tanazul. Dole sai an riƙa sassautawa a wasu ɓangarori sannan za a kai. Amma in kowa ya tsaya ya ce ƙyam abin da yake so shi zai yi, in kowa ya tsaya ya ce ƙyam idan matsala ta faru ina nan ni ne mai gaskiya, ni nake jira a ba wa haƙuri, ni aka yi wa ba daidai ba, ba yafiya, ba kawaici, ba haƙuri, ba tanazul, to ba za a ji daɗin zamantakewa. Kowa abin nan da Hausawa suke cewa an ce kule ya ce cas, to ba za a ji daɗin zama ba. Dole ya kasance akwai sassauto da ra'ayi a wasu al'amuran da haka ɗin zai ɗauka kuma shine maslahar wannan yanayin, matuƙar wannan abin ba saɓon Allah Maɗaukakin sarki ba ne ba, sannan kuma ba abu ba ne ba da zai zamanto akwai keta ƙa'idoji ko dokoki na Allah Maɗaukakin sarki da ya shimfiɗa wa ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam musulmi da ake so ya bi wannan ƙa'idoji. In bai ci karo da wannan ba, to ki kasance mace mai yafiya, mace mai haƙuri, mace mai ɗauke kai a wasu abubuwan. Abin da kike ganin ya kamata a yi miki a wasu lokutan in baki samu ba, sai ki tanazuli. Miji ya zo ya ce to wallahi ga iya abin da nake da shi, musamman a irin wannan rayuwar da muke ciki mai wahala. Kowa ya san irin yadda al'amura kullum suke ƙara tsada na masarufin rayuwa. So ana son mace ta kasance mai tanazuli, mai stepping down a irin wa'innan yanayiyyukan. Abin da ya samu a yi amfani da shi. Ko da kina kwaɗayin kaza, kina buƙatar kaza, kina son kaza, ya kasance in miji ya bayyana miki shikenan ki fahimce shi, kin gane cewa dama ba yana nufin ki da cutarwa ba, ba yana nufin karye miki ba ko kai ya sauke hakkin ki, sai ki sassauta saboda a samu a fahimci juna, tafiyar dai da ake fatan ya kasance an yi mutu raba, kamar yadda iyayenmu suke cewa. Wani mawaƙin Larabawa yana cewa wa idal habibu ata bi dhanbin wahidin ja'at mahasinuhu bi alfi shafi'in. Yace idan masoyi ya zo da laifi guda ɗaya, ya ce sai mahasinuhu, ma'ana ayyukan alkhairi, kyawawan lamuransa, nagartacciyar mu'amalarsa, sai ta zo min da uzuri guda 1000. Kullum ki kalli alkhairin da yake a tsakaninki da mijinki, sai ya sa ki samu sassauci, ki sauka akan wani abu guda ɗaya da watakila aka yi miki shi marar daɗi. Amma in kullum ba za ki kalli ɓangaren alkhairi ba, sharri ko kuma akasin abu haka ko wani abu mara daɗi da aka yi miki shi za ki kalla, ko buƙatar da kike da ita a daidai wannan lokacin ita kawai kike so sai an cimma miki ita, ba za ki kalli bukatu ɗaruruwa da ba za su ƙirgu ba da aka yi miki, to ba za ki zauna lafiya a cikin zamantakewar aure ba. Ta'un ta bakwai, malam ya ce attakamul, cike wa juna gurbi na buƙata da ake da shi a ɓangare na lalura. Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci ɗan adam ya halicce shi a jinsi guda biyu, mace da namiji.
Saboda kowa ya cike wa ɗan uwan tarayyarsa gurbin da shi ba zai iya cike ma wa kansa ba. A matsayinki na mace, kina da rauni irin naki da abubuwan da kike buƙatar su a lalurar rayuwa, amma Allah bai baki ƙarfi da juriyar da zaki tunkari wannan al'amuran ba. Sai kasance namiji shine mai cike miki wannan gurbin. Shi kuma namiji duk ƙarfin nan da yake da shi da duk juriyar nan da jarumtar da Allah ya bashi, shi ma sai ya sanya yake da wasu bukatu da lalurori da ba zai iya ƙosar da kansa ba, dole sai ya dawo ga mace. Shi sa yana daga cikin hikima ta zamantakewa ta aure shine ya kasance su haɗu su biyu ɗin sai su cike wa juna gurbin juna. Da haka a matsayinki na mace, ki san menene assignment ɗinki, ki san meye abin da namiji yake buƙata a gurin mace ta fannin kasancewarta mace wadda take abokiyar rayuwa, mace wadda za ta zamanto ta ba ma mijinta kariya ta dukkanin ɓangarorin da ya kamata a ce mace ta bashi. Ba kawai ya kasance ki girka, ki sauke, ki ɗora, ki share gida, ki yi wanke-wanke, ki yi wa yara abinci shine kawai daurinki a cikin rayuwar mijinki ba. A'a, ki gane me bukatun mijinki, me yake buƙata daga mace. Abinda wannan namijin yake so a gurin wannan matar bai zama lallai wani namijin shi ma abin da yake so kenan. Don haka wannan tafahum da malam ya faɗa tun farko yake da matuƙar muhimmanci. In kin fahimta, to shine sai ki gane menene abin da zaki cike wa wannan miji da shi na abin da yake buƙata na rayuwa. Shi sa Allah madaukakin sarki da ya tashi buga misali da zai kama hankali ya zamanto mana wani kyakkyawan ma'auni a mu'amala ta aure, sai ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Ku sutura ne, su matayenku sutura ne a gare ku kamar yadda kuke sutura a gare su. Malamai suka ce wannan abu ne, ko in ce wani unwani ne da Allah madaukakin sarki ya bayar da inda za a yi fashin bakin shi a fito da ɓangarorin da ma'aurata suke kasancewa junansu sutura, lallai da al'amarin zai kasance abu ne da zai a fa'idanta da shi mai yawan gaske. Idan mijinki ya kasance mai rowa, ke kasance mai kyauta. In shi mai zafi ne, in an samu matsala ya yi to ke sai ki sanyi, sai ku saisaita rayuwar taku ta kasance ta tafi a abin da ake so. A ta'un ta takwas da malam ya magana akai sai ya ce at-tawasul. Ma'aurata da suke samun nasara a cikin zamantakewa ta aure ma'aurata ne da suke masu tuntuɓa a tsakanin junansu da tattaunawa. Ba kullum ke kina naki guri, shi yana nashi guri, baki san matsalolin shi ba, baki san ra'ayin shi ba, baki san damuwar shi ba. In kina da wani abu da kike so ki cimma, sai ki tafi can wani nesa zaki je ki shawara da su. Baki ɗauki mijinki a matsayin abokin shawara ba. Shi ma a ɓangaren sai ɗauka cewa kawai ke mace ce, ki girka a ci, a kwanta da ke, a ci abinci, a yi kaza, ki kula da gida shine aikinki. Ba tattaunawa a tsakani, to za a samu matsala. Dole ya kasance akwai tawasul tsakanin ma'aurata na abin da ya shafi bukatu da lalurori na rayuwa, ta yadda wannan zai bunƙasa ƙauna da zamantakewa tsakanin su. Ba irin rayuwar da muka tsinci kanmu yanzu ba, ma'aurata in suna zaune, miji yana riƙe da wayar shi, ita ma tana riƙe da wayarta. Shi yana neman abokin magana, ita ma tana neman abokin magana. Ya fita yayi ni a gida, wani ma ba zai da ba sai 10n dare, kuma ya shigo ya riƙe waya, ke ki riƙe waya, to ina lokacin magana? Babu. Da haka dole mu samar wa da junanmu a matsayinmu na ma'aurata ko matan aure wani lokaci na musamman da zai kasance akwai tawasul tsakaninmu da mazajenmu, mu yi hira ko da ta raha ce, wannan ita ma za ta gadar mana da fahimta da samun nutsuwa a zamantakewa ta aure. Ta'un ta ƙarshe da malam ya rufe da ita ita ce at-taqdir, girmama juna. Ba yanda za a yi rayuwar aure ta kai ga nasara idan ya kasance babu girmama juna. Girmama juna, ke a matsayinki na mace dole ne ki mawa mijinki biyayya, wannan wajibi ne da Allah ya dora miki, ki mishi da'a akan abin da ba saban Allah ba ne ba. To amma da'a takan iya zamantowa a yi ta amma babu girmamawa. Bari in buga misali, miji sai ya ce kar ki fita in kin tambayi unguwa. Macen da ta yadda cewa lallai mijinta yana da girma, yanayin amsawar da za ta yi mishi ma zai fahimci cike da girmamawa, to shikenan ba komai, wani lokacin insha Allah in ka ba da dama sai a ji. Amma waccan wadda babu girmamawa, in ya ce karki ba, to na ji, akwai girmamawa? Babu. Misali kaɗan na buga mana a nan gurin. Kamar yadda kuma yake mai matuƙar muhimmanci su ma maza su kasance suna girmama matansu, ba girmamawa wadda take cike da biyayya ba, sai girmamawa wadda a cikinta akwai tausayi, akwai jin ƙai, akwai cewa a nuna ma wa mace soyayya da cewa wannan wata halitta ce ko wata 'yar adam ce da Allah ya kata cikin rayuwata, ta ba da gudunmuwa, take kula da gidana da 'ya'yana da kaza, bari mu'amalance ta da tausayi da mutuntawa a tsakanin ni da ita, kuma koda akan idon mutane ne.
Da haka rayuwar aure dole ya kasance akwai takdir a ciki, akwai girmama juna, akwai mutunta juna. Wannan shine abin da zai sa kowa ya kasance bai gundura da kowa ba, kuma kowa ya ɗauka cewa lallai yana da muhimmanci kuma yana da rawar da yake takawa a cikin rayuwar ɗan uwansa. Lokacin magariba ya yi, tun ɗazu ana ta nuna min lokaci ya ƙure. Da waɗannan in nasihohi guda tara kaɗai da malam ya yi, waɗanda suke suna buƙatar fashin baƙi mai yawan gaske, kuma ina sa ran cewa da amarya da duk wanda ya saurara, matuƙar zai yi riƙo da irin waɗannan wasiyoyi, insha Allah za a samu zamantakewar aure wadda Allah Maɗaukakin sarki yake so, kuma da take cike da manufar da Allah ya samar da zamantakewar aure saboda ita. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.